Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar da yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad tare ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake amsa muku saƙon tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Tambaya ta ita ce, yaya ake niyyar wankan biki da na haila? Ina godiya.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Bayan haka, alhamdulillahi, niyya ta wankan biki da kuma wankan haida ta ce ko?
Eh.
To, duka dai niyya guda ɗaya ce, ko kuma mu ce nau'i kala niyya iri ɗaya ake yi, ko da ba lafazi ba ne guda ɗaya. Da wanda zai wankan haida, da wanda zai wankan janaba, da wanda zai wankan biki, da wanda zai wankan shiga musulunci, da wanda zai wankan juma'a, duka siffar wankan ƙwaya ɗaya ce. Shine mutum ya shigo ban ɗaki tare da niyyar wankan me zai yi. Ba zuwa ake a ban ɗaki a tsuguna a ɗaga hannu, Allahumma inni nawaitu gusulal janabati, ko Allahumma inni nawaitu gusulal rafa'ul hadasi kaza kaza, ko Allahumma inni nawaitu gusulal haidati, ko Allahumma inni nawaitu gusulal nifasi. A'a, ba a magana kama sunan wani wanka a ciki ko kuma ka furta da baki, duk babu wannan, shari'a ba ta zo da wannan ba. Duka littattafanmu na fiƙihu da kuma hadisai ba wanda ya zo da wani lafazi da ake yi na niyya. Niyya mahalluha alƙalbu, a zuci take kawai. Haka idan ka taho za ka shiga wanka, za ka yi wanka, to da ka taho da niyyar wankan da ka taho da ita za ka zo a zuciyarka. Tun da ka taho za ka shiga banɗaki, to yanzu da wannan niyyar ka taho. Saboda haka kana zuwa shikenan sai ka shiga banɗaki da niyyar ka, ka ɗebi ruwa ka yi wanka kamar yadda aka saba. Wankan nan kuma kala ɗaya ne kamar yadda muka faɗa. Idan wankan haida za a yi ko wankan janaba za a yi, ana buƙatar a fara da ɗahara. Dole mutum sai ya fara da ɗahara. Idan ya tsuguna ya yi ba haya, zai ɗahara ta ba haya, sannan ya ɗahara ta bawali. Idan wankan haida ne, dole za ta zo da ɗan abun turare ƙanshi ko kuma wani abu makamancin haka da auduga, wanda idan ta yi ɗahara kuma za ta ɗan sa wannan turare daga gefe-gefen wato ainihin jikinta, saboda ya zama ƙanshi yana ko ina da akwai ƙanshi, babu wani abu na wari. Idan ta gama wankanta tsaf, za ta ɗan sa turare haka a hannunta ta shafa, saboda idan ta fito duk wanda ta tsaya kusa da shi ba zai iya fahimta cewa wanda daga wankan kaza take ta taɓa kaza ba, ga hannunta ma ko jikinta yana wari irin na kaza. Da haka mutum da ya shiga ya yi ɗahararsa, sai ya arwala, sai ya wanke ɓangarensa na dama, ya wanke ɓangarensa na hagu, wanka ya riga ya samu. Idan kuma ya shiga ya yi ɗahara bai yi arwala ba, ya yi ɗahara kawai ya wanke ɓangaren dama ya wanke na hagu, wanka ya yi. Idan ya shiga ya yi ɗahara, ya ebi ruwa kawai ya zuba a jikinsa bayan gama ɗahararsa, bai wanke nan dama nan ne hagu ba, kawai ya cuccuɗa jikinsa ko ina da ko ina ya wanke, wanka ya yi. Wankan haida ne ko wankan nifasi ne ko wankan juma'a ne ko wankan wani irin wanka ne daga cikin wankakaki da ake yi na neman lada. Wannan shine yadda za a yi wankan tare kuma da bayani akan niyyarsa. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, ina da abokan kasuwanci na fi su ƙarfi. Shine na neme su da na ce musu zan ƙara musu jari, duk sati zan ba su, duk sati za su dinga bani ₦1,000. Shin malam, ya halatta ko bai halatta ba?
To, ya danganta. Za ka ƙara musu jari a kan me? Dawo ma da kuɗinka za su yi ne, ko kuma ka ba su kyauta ne, ko kuma a'a ka ba su ne a rinƙa juyawa? Sai in ka yi mana ƙarin bayani za mu fahimta. Amma za mu yi gini a kan kowanne daga cikinsu. Idan ka ɗauki jari na 100,000 ka baiwa wani, duk sati zai baka ₦1,000. In ba shi kai dan a juya shi ya samu kai ka samu, babu wani laifi.
To da haka za ka ringa karɓar 1,000 ka duk sati, kana karɓar 1,000, kuma ya yarda lokacin da yake so kake son kuɗin ka zai baka kuɗin ka 100,000. A cikin 100,000 ka a nan ka samu riba, babu wani laifi akan wannan. Idan kuma ce a'a, bashi ka bani, yanzu sunan wannan abun bashi, ba zuwa kawowa kai mu raba ba. Idan bashi ne ka bashi 100,000, ya ce zai ringa baka 1,000 ɗaya, wannan 1,000 ɗan haram ne, saboda kuɗin ruwa ne. Wani zai ce, a me bambancin wannan da wancan? Bambancin su shine shi wancan da ka bashi 100,000 jari ka zubawa kai a nemi kuɗi da shi. Idan wata tsautsayi ya ta faɗo, ya faɗo, wani tsautsayi ya faɗo, kuɗin nan suka lima gaba ɗaya, kaga gaba ɗaya kai ma kayi asarar 100,000 ka. Bai ne bambanci. Kai kuma wannan da na baka bashi, ba ruwana da tsautsayi. In tsautsayi ya zo kuɗi suka lima, naka ne ya lima, ba na ba ne ya lima. To tun da ku bashi aka bayar, to lallai lallai wannan 1,000 da za a ci ta zama ruwa kenan. Amma in bashi kai ku nema tare, to wannan 1,000 ta zama halak a kansa. Wannan shine abin da wato ya kamata a yi akan wannan. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, menene matsayin kai ziyara makabarta, musamman kabarin mahaifa, domin yi musu addu'a?
To alhamdulillahi, kai ziyara makabarta da na mahaifa da wanda ba na mahaifa ba duk ɗaya ne. Ana buƙatar mutum a cikin rayuwarsa ya samu wasu lokuta da zai rinka zuwa makabarta yana kai ziyara, saboda wato sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa manzala yakan kai ziyara makabarta, har ma ya faɗi addu'ar da mutum zai yi idan ya zo zai shiga makabarta ɗin, ya ce: "Assalamu alaikum, assalamu alaikum ahla qaumil mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiquna." Ina yi muku sallama ko wa'annan mutane wanda kuke muminai, mu ma in Allah yarda ga mu nan za mu zo za mu haɗu da ku. To wannan ita ce addu'ar da mutum zai idan ya zo zai shiga. To saboda haka kaga akwai ziyara zuwa makabarta. Manzala yana cewa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tuzakkirukumul akhirah." Da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu na ce ku rinka ziyarar makabarta ɗin nan, domin ziyarar makabarta tana tuna muku mutuwa, tana kuma tuna muku lahira. To saboda haka idan mutum yana ziyarar makabarta yana ganin waɗanda suke kwance, zai ga wato zai ga ɗan gata yana nan a kwance, zai ga wanda ba ɗan gata ba ma ya zo ya kwanta, babba yana nan, yaro yana nan, mace tana nan, namiji yana nan, akwai mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi, akwai mai wadata, akwai mara wadata. Kowa an zo an zuba shi a cikin makabarta, gashi nan a kwance. Kuma kowa yana son wannan rayuwar ta duniya, amma aka yi masa dole, aka jawo shi da ƙarfi, aka kawo shi nan gurin aka ajiye shi. To idan ka zo ka ga wannan, za ka iya tuna ka wataƙila ka tuna da wani abu na addini, ka tuna da wani abu na rashin daidai da kake ka daina, wani abu da kake na sakaci ka gyara. Saboda me? Saboda kaga irin yadda gurin nan yake, gashi nan mutane ne birjik azubi, wani ma jinjiri ne an kawo shi an ajiye shi, wani tsoho ne sai da ya yanke ƙauna ma da mutuwar, yana ga kamar ma ba zai mutum ba, kuma gashi aka zo aka ɗauke shi aka kawo shi. Saboda haka abu ne mai kyau ƙwarai da gaske ziyarar makabarta, mutum ya rinka ziyara, sunna ne. Allah ya mana muwafaka ya kuma taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne da kanan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko mana saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu.
Da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Fatan alkhairi ga malam, ina so malam ya ƙara tunatar da ni yadda ake yin tahiya.
To, tahiya ba tunatar da kai za a yi ba, ai zuwa za ka yi a koya maka. A tahiya wani abu ne wanda ake karantawa, ko wani zikiri ne da ake yin sa a cikin kowace sallah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan, wannan ita ce tahiya a wannan sigar kenan, ita muka saba da ita mazhabin Malikiya a yankunan mu, wannan ake yi. Amma akwai wasu nau'ika daban-daban waɗanda ba wannan ba. Amma magana a tuna maka a haka ba za ka kiyaye ba. Ka samu wani wanda ka san cewa ya iya a unguwarku, sai ka same shi, malami ne, ka ce da Allah a rubuta min waɗannan abubuwan yadda zan rinka yin su don in zama ina samun lada dangane da gare su. To wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya mana muwafaka, ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, ya ake yin taimama? Daga Salihu, mazaunin Algeria.
To, alhamdulillahi, taimama wato wata ibada ce da take ba da dama wajen gudanar da sallah, ko kuma ce wajen gudanar da ibada. Ita kanta ibada ce, kuma tana baka dama wajen gudanar da wata ibada ɗin. Idan mutum ya samu dama, ya rasa ruwa, kai ya zama babu ruwa, rashin ruwa yana jawo a taimama. Haka kuma idan mutum ya zama yana tare da ruwan a tafiya ne, ruwan ɗan kaɗan ne, ba zai iya arwalla ko wanka da shi ba, zai yi taimama. Ko kuma mutum yana gari ɗin amma ba shi da lafiya, rashin lafiyar da ba zai iya tashi ya tafi ya nemo ruwa ba, kuma bai samu mai kawo masa ruwa ba, to duka wannan taimama zai yi. Zai sa hannunsa haka ne, ya haɗa hannayensa ya buga a kan ƙasa. Idan ya buga a kan ƙasa, sai ya ɗan bubbuge haka, sai ya ɗago da su ya shafa a fuskarsa, sai ya shafa hannunsa haka haka, ya biya buƙata. Idan kuma ya ga dama, in ya haka ya buga ya shafa a fuskarsa, to sai ya sake buga ya shafa a hannunsa zuwa haka, ya shafa a nan zuwa nan, yayi. Wannan shine ma aka fi sani, kuma shine yake a cikin littattafanmu na fiqhu na yau da gobe. Amma malamai na cewa ka shafa iya fuska da kuma iya nan gurin, ka shafi nan haka, ya fi inganci. Da haka in kai wannan ya fi tabbatuwa da inganci, dalilan wannan sun fi na wancan ƙarfi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da take fita ba tare da izinin mijinta ba?
To, fita ba tare da izinin miji ba yana da haɗari ƙwarai da gaske. Na farko dai ta saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya miji ya zama shine jagora a gida, kuma shine yake wato ake karɓar saƙo daga gurinsa, ko kuma in ce ake karɓar umarni daga gurinsa. Da haka idan za ki fita, ki gaya wa mijinki zan je gida kaza, kuma ki yi ƙoƙari ki ga cewa wannan gidan da kika tafi shi ɗin kika je, kada ki je inda ba nan ba. Domin in kika je inda ba nan ba, in ya ganki, to fitina ta zo ta afku. Saboda mace, abin da yasa ake ta kokowar a san ina za ta, a san daga ina take, ba wani abu ba ne ba, gudu ake dan kar a samu haɗan nasaba, kar a samu wato kwaɗan nasaba, kar a samu cakuɗeɗeniyar nasaba. Matarka ce, matarka ce, to saboda haka ina za ta in sani. Kada ya zama ta je wani guri ta yadda tana ma'amala da wasu mazaje baka sani ba. Wannan shi ake gudu, kar wani namiji ya ja hankalinta ya tafi da ita wani guri baka sani ba. To shi yasa in za ki fita sai ki ce za ni guri kaza, in kin dawo ya ganki cewa kin dawo, dan ya tabbatar cewa kina biyayya gare shi kuma kuna zaune da shi lafiya lau.
Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka fitar ki ba tare da gaya mijinki ba, wannan kin saba shari'a. Sai ki nemi gafara wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma ki nemi shi mijin naki ya yafe miki, a samu kyakkyawar fahimta. Daga nan duk inda za ki rinka gaya masa, sai zuciyarsa ta kwanta, ba shi da wata damuwa dan ya ganki a waccan unguwar kina tafiya. Amma in ba haka ba, ya ganki a waccan unguwar, sai fara tunanin daga ina kike, ai daga guri kaza take, daga ɗakin wane take, daga kaza take. Kaga wannan ba zai zama daidai ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Mun samu saɓani da mijina, ya sake ni, to shine muke so mu gyara, kuma babu wani shaida a tsakaninmu. To yaya gyaran namu zai kasance?
To ai abu ne mai sauƙi wannan. Ya tabbatar ya sake ki? Eh. Kin tabbatar ya sake ki? Eh. Saki nawa ne? Saki ɗaya ne. To yanzu ya za a gyara? Shine kawai zai ce na mai da ke. Ai ya gyaru da ya ce miki, ah, wance na mai da ke. Allah cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu biradihinna, mazaje su suke da haƙƙin su dawo da matansu. Da haka da ya ce wance na mai da ke ɗakin ki, shikenan. Wance koma ɗakin ki, shikenan. Da haka ba wani wahala ba ne ba. Dama ba wanda ya san abin da yake tsakaninku kamar yadda kika faɗa. Da haka shi zai zo ce na mai da ke. In ya ce ya mai da ke, shikenan, kin maidu, ba ka da wata matsala, ba komai. Amma dai abin da za ku kiyaye, a ajiye wannan sakin, sunansa saki ɗaya, an yi shi, yana nan a ajiye, saboda nan gaba in za wani ya faru sai a lissafi da na baya. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, ya karanto ya amsa tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.